Littafin Hajiyar Ruwa kashi na shida. Nan fa Darling ya kai Ummi ƙasa, amma hannunsa mai tarin albarka yana cikin zaninta, ya sa hannunsa a kan ɗan dabinonta, yana ta faman wani lallasa mata, yana faman sossoka mata hannunsa a cikin ɗan dabinonta. Nan fa ya cire hannunsa a nan, ya kai hannunsa kan tsalla-tsallan cinyoyinta wanda already sun riga sun cika saboda sun ƙoshi, saboda Ummi mace ce ƙosasshiya. Haka ya ci gaba da shafa mata, yana shafawa, yana zuwa kan gwiwanta, ya je kan maranta, ya je kan gwiwanta. Haka ya ci gaba da romancing ɗinta. Ita kuwa Ummi me za ta yi kuwa in ban da sambatu? Tana ta faman kawo masa, tana ta faman wani juye-juye, tana ta faman wani lanƙwashe-lanƙwashe, tana ta faman lanƙwashe wuya kamar wanda wuyan yake mata ciwo. Nan fa Ummi gaba ɗaya ta fita hayyacinta, damuwanta kawai shine a sa mata. Amma shi ko Darling bai sa ba. Haka ya ci gaba da romancing ɗinta, a haka dai ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya. Daga ita sai fan da ke jikinta sai kuma taramama. Nan ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya sa a cikin kunnenta, yana ta faman mata wani jakulkuli. Ita ko Ummi me za ta yi kuwa in ban da wani kukan shagwaɓa? "Dan Allah ka saka min, ka saka min, dan Allah ka saka min." Ai ko Darling bai bata wani aune ba, ya ɗauki kunnenta ya sa a bakinsa, ya ci gaba da faman tsotsa, yana tura harshensa cikin kunnenta, yana mata wani. Ita ko Ummi gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta. Sannan shi kuma Darling bai tsaya yi mata abin da take so ba, haka ya tashi ya rabu da ita, ya koma ciki domin ya je ya kalla Hajiya tana cikin wani hali ne. Nan ko Hajiya inda ya bata tana nan a kan gado a kwance, an sa mata ledar ruwa, ga kuma tana karɓan sauƙi a hankali a hankali. Nan Darling ya ce, "Hajiya, ya jiki?" Ta ce da sauƙi. Ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce amin. Amma a hakan Darling ba ƙaramin buƙatar Hajiya yake ji ba, kawai dai don bata da lafiya ne shi saka babu yadda ya iya. Amma wallahi Hajiya ta masa yadda yake so. Ya kamata a ce ko turmi ɗaya ne ya ƙara kafin ya tafi. Nan dai Darling ya kai hannunsa kan balls ɗin Hajiya, wato dukiyar fulaninta na shanu, yana ɗan ƙaiƙaya mata, yana matsa mata. Hajiya kan ba magana. Hajiya kan ba magana sai dai ido kawai. Ta bisa da idanuwa tana kallonsa saboda gaba ɗaya Hajiya ta yi laushi, ba daman mai da martani. Hajiya dai tana ta kallon ikon Allah, shi ko Darling ba abin da yake illa wasa da dukiyar fulaninta. Ya kama nan, ya tsotsi nan, ya tura nan, ya matsa nan, ga laushin da suka yi sosai matuƙa kamar garin rogo. Darling ya ce ma Hajiya, "To Hajiya, ni yanzu zan wuce saboda kin ga ba za ki iya ɗauka ta ba yanzu saboda duba da halin da yake ciki, ba ki da lafiya." Ta ce, "To shi kenan Darling, yanzu sai zuwa yaushe kenan?" Ya ce, "Ba matsala, daga nan zuwa sati ɗaya dai in kin samu lafiya sai mu waya ko?" Ta ce, "To shi kenan, ba komai, sai mun yi waya." Darling ya ce, "To yanzu Hajiya, ba wani abu da za ki ɗan yi min ne wanda zan ɗan ji daɗi in ɗan kawo kaɗan?" Ta ce, "To me zan maka, kai ma ka san halin da nake ciki." Darling ya ce, "To shi kenan, yanzu ki ɗan tsotsa mini wutsiyata mana." Ta ce, Darling ya ce, "Haba Hajiya, ko na minti 2 ki ɗan tsotsa mana." Ta ce, "Kai wallahi kai dai." Haka Darling ya hau kan gadon ya yi mata rumfa, ya ciro wutsiyansa ko in ce zalmalulinsa a wando, ya ɗan tusa a bakin Hajiya. Hajiya ta ji daɗin sa mata wannan abun da ya a bakinta, amma a zahiri ta nuna ba ta so, amma a baɗini ita ko take so. Nan dai Darling ya ɗan sunkuyo da gabansa, ya ɗan mata rumfa, ya ɗan tsuguna, ya kai zalmalulinsa gefen fuskanta, ya fara goga mata shi a kumatunta. Yana goga a kumatunta, wani ruwa ya ɗan soma zubowa, ya dinga ɗan wanke mata fuska da shi, yana shafa mata. Ai ko ita ma Hajiya bata yi wata wata ba, ta ci gaba da goggoga shi a fuskanta tana wani lumshe idanuwa. Nan da Darling ya ɗauki sandan girmansa ya ci gaba da goga ma Hajiya a wuyanta, yana goga mata a wuyanta, ya goga ta nan ya dawo da shi ta nan. Nan dai Hajiya ta ci gaba da wani ɓangare-ɓangare. Nan ko Darling ya ɗan ja riganta ya ɗan ɗaga mata, dukiyan fulaninta suka bayyana. Ya ɗan haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya.
Ya ɗauki sandan girmansa ya sa a tsakanin dukiyar fulaninta. Nan ma ya ci gaba da gogawa, yana sawa yana sama da ƙasa, sama da ƙasa. Ya matse. Aiko Darling wani daɗi ya ziyarce sa. Nan dai sandan girmansa ta fara zubar da wani ruwa. Ya yi setin gemun Hajiya da shi yana zuba mata. Ita kuwa Hajiya in ya ɗiso a gemunta sai ta lashe, in ya ɗiso a gemunta sai ta sa hannu ta lashe a bakinta. Haka ta ci gaba da morewanta, tana ta faman shaƙatawa, tana ta juye-juye a kan gado. Shi ko ya mata rumfa ya yi rubda ciki. Kawai dai bai danne ta ba ne, amma dai duk wani salon jin daɗi Darling ya jiyar da Hajiya. Sai da ta gaji shi ma ya gaji. Kafin nan ya ce, "To shikenan, ni bari wuce, sai mun yi waya ɗin." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Nan kuwa Darling ya fita ya ƙarisa wajen mai aiki, wato Ladidi. Ya same ta tana aiki a kicin. Aiko zuwa ya yi sanda saɗaf saɗaf saɗaf. Ya je ya same ta ya rungume ta ta baya. Ta ji wani daɗi a ranta, ta ce, "Kai Darling, wai ƙara dawowa kai ne?" Ya ce, "Wallahi na sallami Hajiya ne zan wuce." In ce, "To ke ma ya kamata a ce na zo na sallame ki." Ta ce, "Kai, gaskiya ne. Lallai Darling ina da matsayi a wajen ka sosai." Ya ce, "Haba, ba dole ba, kina da kayan daɗi, ai dole ki yi matsayi a wajena." Ta ce, "Haka ko?" Ya ce, "Wallahi kuwa." Nan dai Darling ya ɗan ja ta gefe a wajen girkin nata, ya ɗan kai ta wani gefe a cikin kicin ɗin. Ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya sa a bakin Ladidi. Suna ta faman tsotson bakin juna haka dai. Ya ce, "To yanzu na tafi, sai yaushe kenan za mu ƙara haɗuwa?" Ta ce, "Duk sanda ka dawo wajen Hajiya ni ma kaga sai ka zo ka bani rabona." Ya ce, "To shikenan, babu komai. To ni yanzu zan wuce." Ta ce, "Har za ka wuce?" Ya ce, "Wallahi." Ta ce, "To yanzu ba abin da aka ɗan min ne wanda zan ɗan ji daɗi?" Ya ce, "A to in kina buƙata ba sai in ɗan miki ba." Ta ce, "Gaskiya kan da ya fi." Ya ce, "To shikenan." Ya ce, "To kin ga yanzu ya kina aiki, yanzu kawai ki min goho kawai, ko da ɗan sukuwa biyu zuwa uku ne na yi miki, kin ga idan ɗan ji daɗi." Ta ce, "To shikenan." Dama babu komai a jikinta, iya dogon riga ne kawai. Ta ɗaga shi ta cire shi ta ajiye shi a gefe. Daga ita sai ita. Shi ko Darling jallabiya ne a jikinsa daman, sai ɗan wani ƙaramin wando. Aiko shi ma ɗaga jallabiyar nashi ya yi ajiye. Daga shi sai skin time. Aiko ga nan sannan girmansa ta kwanta ta yi lub. Ita ko Ladidi ita ma ta yi sauri ta jire masa wannan ɗan ƙaramin wandon nasa ta ajiye a gefe. Nan fa abun aikinsa ta bayyana zandandan. Ladidi ta riƙe shi suka ci gaba da zagaye kicin ɗin, tana cewa, "Kai Darling, wannan kayan aiki haka kamar wanda ka saya? Kai gaskiya wannan kayan aikin ko kai za ka yi iya abin da za ka yi kenan." Shi ko Darling gaba ɗaya ta fita da shi hayyacinsa, ya wani jin wani zogi yake a cikin sandan girmansa. Gaba ɗaya ta fitar da shi hayyacinsa, ya rasa ma ya zai ta ina zai fara ne. Nan fa Darling ya riƙo ta ya matse ta a jikinsa gamgam. Numfashinsu na gogan juna, ga nan dukiyar fulaninta ya tokari ƙirjinsa, sai wani laushi yake ji a ƙirjinsa. Aiko ya ƙara matse ta, ya ci gaba da matse ta. Ta ce, "Kai Darling, Darling, na matsu fa, daɗin nan yayi, daɗin nan yayi." Aiko Darling ɗan karkato da kansa yayi ya sa akan dukiyar fulaninta kan wannan tsinin nan. Ya ci gaba da ɗan tsotsa da harshensa yana wani. Ita ko Ladidi ta kama lumshe idanuwa tana wani tutturo masa ƙirjinta. Aiko gaba ɗaya ƙafafuwanta ya ɗan kasa ɗaukanta. Aiko Darling a nan kicin ɗin ya ɗan ajiye ta, ya kwantar da ita a kan riganta. Aiko Darling rumfa ya yi mata, ya ɗauki sandan girmansa mai tarin albarka ya ɗan zura mata ta ƙasanta. Aiko Ladidi wani limshe idanuwa ta yi, ta kawo wani ƙara tana faman sakawa. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya ya ci gaba da surfa ta sai da ya mai isarsa ya biya wa kansa buƙata kafin nan ya ce, "To bari in wuce, in na dawo ɗin za mu waya." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Nan ya fita falo zai wuce, sai ya kalla Ummi tana nan tana ta raba idanuwa, ta rasa abin da za ta yi. Tana so ta ƙarasa wajen Hajiya, amma ta leƙa Hajiya ta ganta a gado a kwance, ga kuma ruwa a hannunta.
Ita kuma har ga Allah tana buƙatar Darling ya zo ya ƙara ƙaiƙaya mata kafin nan ya wuce, saboda ya ce mata shi ma wucewan zai yi. Nan ko Darling ya dawo ya samu Ummi ya ce, ya dai? Ta ce, wallahi ba lafiya ba, gaba ɗaya ina ta so ka dawo kuma baka dawo ba. Ya ce, wallahi Hajiya ce, kin san sai a hankali, in ba na sallame ta ba baran samu in fito ba. Ta ce, to shikenan, ina yanzu ka sallame ta? Ya ce, yanzu kan na sallame ta, na samu na fito da ƙyar. Nan ko Ummi ta ce, to yanzu a ina muka tsaya? Ya ce, to za mu ci gaba, amma gaskiya ba a nan ba, ya kamata mu samu wani waje saboda ba na so a samu matsala. Ummi ta ce, gaskiya haka ne kan, kai ma ka ce wani abu. To yanzu ka ban namban ka. Suka yi canjin namba akan da su haɗu a hotel. In ta je hotel ko kuma in ya je zai kira ta a waya. Ta ce, to shikenan, babu komai, amma dai ya kamata kafin mu tafi hotel ɗin nan, a nan ɗin ma ko da minti 10 ne mu samu mu ɗan gamsar da junanmu. Darling ya ce, ni ma abin da nake ta tunani kenan a cikin raina, ya kamata a ce mun ɗan yi abin da ya kamata. Ta ce, to shikenan. Darling ya jawo ta jikinsa, ya ɗan manne ta a jikinsa, ya kwantar da ita akan kujera mai three seater. Nan fa Darling ya ci gaba da kama 'yan yatsun hannunta yana wani murzawa. Ita ko Ummi wani ƙara turo masa take. Ya sa bakinsa akan cibiyarta yana wani ɗan jan kan cibiyarta nan. Aiko Ummi gaba ɗaya tana faman fita a hayyacinta saboda dama ta riga ta zo har wuya, kawai tana buƙatar yayi ne a sa mata, yayi ne tamkar yayi ne a sa masa wuta. Haka dai Ummi ta ci gaba da jin daɗinta, shi ma Darling ba ƙaramin daɗi yake ji ba saboda Ummi yarinya ce ƙarama, ta cika ɓulɓul, ko ina ya kawo, babu abin da bai kawo ba. Nan dai Darling ya yi kwanciyar rigingine da Ummi, shi ma riginginen ya yi, ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin albarka ya ɗan zura mata ta ƙasanta. Aiko Ummi wani lumshe idanu ta yi na jin daɗi, ta ce, kai Darling, Darling ka cinye min gindina, Darling kar ka bar saura saboda duka naka ne. Darling. Aiko Darling sai da ya kawo kafin nan ya zura mata. Aiko wani daɗi da ya ziyarce ta gaba ɗaya, ilahirin kanta da ƙasanta ya ziyarce ta. Ya ci gaba da mamulanta yadda yake so, babu abin da ya rage. Babu abin da ya rage bai mata ba, sai wanda hankalinsa bai zo kai ba. Sai da ya mai isarsa kafin na ya ce, to ni zan wuce, sai mun yi waya ko? Ta ce, to shikenan, ba damuwa. Kai Darling ya cika namijin gaske, ya ci Hajiyar Ruwa, ya ci Ladidi, ya ci Ummi, kuma duka a gida ɗaya, kuma duka kai gaskiya ne. To shikenan, duka duka ni ma a nan zan dakata, ni ɗan Bello. Mu haɗu a littafi namu na bakwai, wato Hajiyar Ruwa na bakwai, domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma mata, ina so in ja hankalinku akan maganan sayan magani, wato maganin ƙarin ni'ima, maganin ƙarin sha'awa. Ya kamata a ce mace kina da sha'awa a jikinki, wanda da zarar mijinki ya nufo ki da niyyar kwanciyar aure, ya ji ki yadda yake so, ya zama da kina da ruwa. Farko in ya fara sa miki wutsiyansa akan farjinki, ya zo sawa, farko ya fara jin caka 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 caka, daga nan kuma sai ya ji abubuwa sun canza salo. Saboda hakan ne dai sa ya dinga son ya dinga kusantan ki a koda yaushe. Amma mijinki ya zo dai kusance ki, ya ji ki a bushe, shi kanshi zafi yake ji, kuma ke ma zafi kike ji. To ta ya za a yi ki gane cewa mijinki kina gamsar da shi? Wata fa har da kuka take, kukan wahala, saboda gaba ɗaya sanyi ya kama ta, shi ma kuma sanyi ya kama sa. An ce ku nemi magani, ba ku nemi magani ba, to ta ya za a yi mazajen ku ba su ji suna son su ƙara aure ba? Ya kamata ki gyara kanki, ke ce sarki a gidanki. In kin gyara ki kalla dai, in kuma ki gyara ba ki samu akasin haka. Sannan kuma mata wanda kuke barin nonuwan ku yake zubewa, wallahi dukiyar shanunku ba abun bari ba ne ya zube a banza. Akwai maganin da za ku siya wanda dukiyar fulanin ku zai cicciko, da ki haifi 'ya'ya biyar, shida, bakwai, amma nonon ki yana tsaye bai zube ba. To ya kamata a ce mata ku gyara kanku don mazajen ku, saboda su yi alfahari da ku, su ce haba ni wance ai na gama aure.
Ai na gama aure, wa zai kawo wannan silan? Ku ne in kun gyara. Sannan kika san cewa mijinki duwawunki yake fara kallo, wato hips ɗinki. Kin san kowane namiji in ya shigo gida abin da yake fara kallo daban. Wani yana fara ganin dukiyar fulaninki ne, wani kuma bayanki, wani kuma so yake ya rungume ki. To ya kamata a ce kina ƙanshi, kina ƙanshi sosai a jikinki, saboda akwai mayuka kala-kala, ga sabulai, ga abubuwa turaruka masu daɗin gaske. Zama da kina gyara kanki saboda mijinki. In kina gyara kanki, wallahi mijinki kishiya kan sai dai ya dinga gani a fim ana yi ko kuma ya dinga jin labari, amma ke ba zai miki ba. Amma wannan fa ya samu dai samu ne saboda kulanku da kuma jajircewanku wajen gyara kanku. Akwai magani da dama wanda in kuka neme shi a Islamic chemist za ku ji daɗin shi sosai. Wannan abun ina gaya muku ne saboda gyaran aurenku, ba wai ko don iskanci ko don maganan banza ba. Amma wasu suka za su ce wai ai ɗan Bello na ɗan iska ne. To in dai haka iskanci yake, mun daɗe ba mu yi ba kenan. To in kun gyara da ku kalla gyaran ku, in ku gyara ba to shikenan. Ni na gaya muku abin da ya kamata ku yi. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai.